Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi magana ne a kan matsalolin da suke damun maza ta ɓangaren iyali. Maza da yawa suna fuskantar matsaloli sosai a ɓangaren zamantakewarsu da iyalinsu, musamman a ɓangaren saduwar aure. Waɗannan matsaloli su ne kaɗan daga ciki, ga su kamar haka. Na farko, saurin inzali. Na biyu, rashin ƙarfin gaba. Na uku, ƙanƙantar gaba. Na huɗu, ƙarancin sha'awa. Sai na biyar kuma, ƙarancin ruwan maniyyi. Na shida, rashin maimaita jima'i, wato kamar mutum ya yi sau biyu ko sau uku a dare ɗaya. Sai na bakwai kuma, ƙarancin maniyyi. Na takwas, mataccen maniyyi. Na tara, ciwon sanyi. Na 10, basir. Jima'i hanya ce ta saduwa a tsakanin namiji da kuma mace domin samun biyan buƙata da samun zuriya. Jima'i yana samar da natsuwa da kuma kwanciyar hankali a tsakanin ma'aurata. Wata matsala da ke kawo wa zamantakewar aure cikas ita ce rashin samun biyan buƙata a lokacin jima'i, wanda wannan matsalar tana faruwa a tsakanin maza da kuma mata. Idan muka dubi matsalar jima'i a ɓangaren maza, to za mu tarar da rashin kuzarin jima'i, saurin inzali, ƙanƙancewar zakarin namiji, ƙarancin ruwan maniyyi da kuma ƙarancin sha'awa. Waɗannan na faruwa ko dai saboda rashin lafiya kamar basir, wanda ba kaɗan yake yi wa kuzarin namiji mummunar illa ba, ko kuma ciwon sanyi, ko cutar erectile dysfunction, ko kuma chronic masturbation, ko penile disorder, ko kuma impotence da dai makamantansu. Komai soyayyar da ke tsakaninka da matarka, matuƙar ba za ka iya biya mata buƙata ba, to a haƙiƙanin gaskiya akwai matsala. So da dama wasu na kallon girman azzakari shi ne ke biya wa mata buƙata, wanda wannan ba haka ba ne. Mafi yawancin masu amfani da wasu mutane na daban masu girman al'aura suna amfani da wannan hanyar ce domin samun kasuwa da kuma janyo ra'ayoyin mutane zuwa ga hajarsu. Maganar gaskiya a nan ita ce, matuƙar zakarin namiji ya kai inci 6 ko kuma inci 5 na rula, to zai iya biya wa matarsa buƙata a yayin jima'i. Domin bakin abin da ya tasamma ƙofar farjin mace zuwa abin da ya kai inci 3 a ciki, to nan ne wurin jima'i, wanda idan ya zarce haka to ya kai a cikin mahaifa gab da cervix kenan, wanda a nan ba wajen jima'i ba ne. Inda matsala take duka bai fi a samu zakarin namiji kamar ɗan yatsan hannun mutum, wanda idan haka Allah ya halitto mutum to sai haƙuri, idan kuma wasu cututtuka ne to a nan ne ake neman magani. Don haka maza masu fama da irin waɗannan matsaloli, insha Allahu a bidiyonmu na gaba za mu kawo muku wasu ingantattun hanyoyi da za ku yi amfani da su domin ƙara samun kuzari a lokacin jima'i.